Samun kaya masu arha wani lokacin suna da matukar wahala sosai a wannan intanet ɗin. Amma idan ka biyo ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna maka hanyar da zaka bi ka fara samun kaya kyauta ba tare da ka sa ko sisin ka ba. Eh, ka ji da kyau, samun kaya ba tare da ka sa ko sisin ka ba. Amma idan har ka kasance da ni daga farkon bidiyo na har zuwa ƙarshe, shine zai baka damar ka san yadda ake aiki da app ɗin har ma a samu kayan kuma a kawo maka har inda kake. Amma kafin mu ci kai da bidiyo, idan kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan da dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo da kuma wajen comment. Idan ba ku san description ba, ku taɓa sunan bidiyon nan, za ku samu link mai suna Temu. Akwai kuma code a ƙasan link ɗin, za ku haɗa da code ɗin. Misali, idan ta link ka yi amfani da shi ka buɗe app ɗin, so ba buƙatar ka yi amfani da code. Idan kuma Play Store ka shiga kamar haka kai da loading app ɗin mai suna Temu, kana buƙatar wannan code ɗin da kuke gani a jikin screen, wanda shine za ku yi amfani da shi ku samu kyautar kayan. Misali, ga ni na soke app ɗin a Play Store, kai tsaye zan buɗe shi. Kai idan ta link ka bi, kai ma zai kai ka Play Store ka sauke wannan app ɗin mai suna Temu domin ka fara morewa garaɓasar kayayyaki. So misali, na buɗe, na sauke app ɗin, na yi rijista, na yi amfani da Google, ga yana har na shigo home page na app ɗin. So a sama ga wajen da aka sa search nan, wajen search bar, zaka shiga cikin wajen search bar naka. Bayan ka shiga wajen search bar, zaka zo ka yi pasting na wannan code ɗin da kuke gani a jikin screen. Kar ku manta da shi, shine zai baku damar ku samu wannan kyautar kayan. Kana sawa da searching kai tsaye sai ka danna akan search. So zai watso muka kayayyaki bila adadin wanda za ku samu, wanda za ku iya samu a kyauta ba tare da kun sa ko sisi ba. So da kun sa code ɗin, sai ku zaɓi kayayyakin da kuka ga ya burge ku wanda za ku iya amfani da shi. Akwai riguna, huluna, wayoyi, kyamarori da dai sauran abubuwa, riguna da dai sauran abubuwa da sai kala abin da kaga ya burge ka zaka zaɓa. So ni ga waɗanda suka burge nan, ga na zaɓa kamar guda uku. Sai in wannan task ɗin, zan buɗe wannan box ɗin. Akwai task da ake yi. Bayan kun ci wannan task ɗin, misali farko dai su ba coins guda 770 da wani abu. Su kuna yin wannan task ɗin, kuna yin wannan task ɗin, so za su ba ku dai kamar 999, sai a ce ku nemo, ko kuma 998, za a ce ana so ku nemo kamar coins guda ɗaya. So za su buƙaci ku gayyato mutane kamar biyar zuwa bakwai. So za ku yi copy na link, sai ku danna ina ce invite. Da ku danna invite, za ku gayyato mutum kamar bakwai zuwa takwas, so ko kuma in ce biyar, ya danganta da yanayin task ɗin da mutum ya kai. So kuna gayyato wannan mutanen, kuna ba su wannan link ɗin, duk wanda ya zo ya buɗe, so za ka yi amfanin wayan mamanka ko kuma yan uwanka ko kuma abokanka dai, misali, ka bubbuɗe musu wannan app ɗin a domin ku samu kyautar kayayyakin a ciki ba tare da kun sa ko sisi ba. So wasu kuma suna amfani da wannan procedures ɗin. Misali, idan sun ba da link, wani ya zo ya buɗe, za su ba shi ₦300 ko kuma 500. Duk wanda ya zo ya buɗe ta ƙasan su kenan, za su ba su wannan kuɗin. So wannan ma sabon process ne wanda za ka bi da shi a domin ka samu kayayyaki sosai a ciki for free ba tare da ka sa ko sisin ka ba. So wasu kuma za su yi sharing ne a group haka, su ɗan yi bayani takaitacce wanda zai ɗan ja hankalin mutane. Wannan na faɗa muku hanyoyi da ake bi ne ake samun wannan mutane biyar ɗin da suke buƙatar a gayyato a domin ka cike order ka, ka saka address naka, kuma kayan ka su iso gare ka cikin kwanciyar hankali. So wasu suna buƙatar wannan app ɗin scam ne. So magana gaskiya ba scam ba ne. Kamar da kuke gani, wannan kayayyaki ne da aka kawo a Temu kuma sun isa. Kamar da kuke gani, wannan kuma odoji ne, gashi nan suna kan hanya. So guarantee in har dai kayi zaka samu, zaka iya sa ba da aiki a maka, ko kuma dai ka samu wayoyin mutane haka ka bubbuɗe musu. Zaka iya sa musu wani gift haka wanda zaka ba su idan ka buɗe da link ɗin ka kai amfani da shi ka gayyato kamar mutane biyar zuwa bakwai ɗin nan. So zaka iya amfani da shi ka bi wannan process ɗin da ake samu a gayyato mutane biyar ɗin nan. So ba wani wahala ba ne, na san kowa zai iya kawo mutane biyar zuwa bakwai. So na san kusan kowa zai iya kawo su. Sannan kuma ku sani cewa duk bayan 24 hours ana resetting na link ɗin, ma'ana duk bayan 24 hours link ɗin yana iya expire. So kaga idan ka fara yanzu, ka fara fafutukar neman jama'a kamar mutane biyar zuwa bakwai, kana cika wannan task ɗin, za su baka damar ka sa address naka wanda za ka kai placing na order, sannan kuma a kawo maka. Sannan kuma ka yi tracking na kayan ka gane cewa yana ina ne. Da ya zo za su kira ka, dama already ka riga ka sa lambar ka wanda za a kira ka, za su kira ka har inda kake ka zo karɓa kayanka. Muna godiya da kasance da ni, sai da mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.
Let the